Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake shiga masana'antar shirya fina-finai ta Hausa domin ya zaƙulo muku waɗansu daga ciki waɗanda suke ba da gudunmawa, musamman ta ɓangaren masu shirya fina-finan da masu ɗaukar nauyi da mawaƙa da ma masu yi musu kwalliya. A yau muna tare da ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa ta ɓangaren waƙoƙi a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. A daidai wannan lokaci idan baƙonmu ya shirya zai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da warhaka. Ina yi wa kowa kyakkyawan fatan alkhairi. Ni dai sunana
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a daidai wannan lokaci muna so za ka gaya mana cikakken sunanka.
Eh to, ni dai sunana Nura Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da Nura Country Mall. Na yi makarantar fira, ni haifaffen unguwa uku ne, Tarauni Local Government. Na yi makarantar firamare a Umma Salama Islamiyya, inda na zo na yi makarantar sakandare a Hausawa Model. Daga nan karatuna ya tsaya, amma dai ina ƙoƙarin in sha Allahu zan ci gaba.
To Malam Nura, ko in ce Nura Country Mall, me ya jawo hankalinka ka shigo wannan masana'anta ta fina-finan Hausa har kake ba da gudunmawa ta ɓangaren waƙa?
Eh, abin da ya jawo hankalina gaskiya na fara waƙa, da ina jin waƙoƙin mutane haka kala kala daban daban. In ji na Hausa, in ji na Indiya, duk dai waƙoƙi dai wanda ake yi ina saurara. To haka dai ina dai ta tunani, ina ta tunani, sai na ga to ni ma fa a matsayin matashi me zan yi wanda zan samu na yi dogaro da kaina. Sai na ga ina da basira ko kuma ina da dama wanda ni ma zan iya yin waƙa. Sai na fara jarabawa. To da na fara jarabawa sai na ga ashe abun zai yiwu da gaske.
Na'am.
Sai na ɗauke ta ma a matsayin sana'a wacce zan iya dogaro da kaina kuma wadda zan iya ba wa mutum gudummuwa a ɓangaren addinina, a ɓangaren al'aduna, a ɓangaren mutane na haka wanda na duniya haka dai gaba ɗaya cikin al'umma.
To wace shekara ka fara yin waƙa kuma waƙoƙi nawa kai zuwa yanzu?
Gaskiya aƙalla dai a yanzu na kai kusan shekara kusan 10 ina waƙa.
Mm. Na'am.
Waƙoƙin da na yi kuma gaskiya aƙalla za su kai irin kaman 300 haka a taƙaice. Tunda gaskiya ban san adadinsu ba amma a taƙaice za su kai 300.
To wace waƙa ce bakandamiyarka wadda idan masu sauraro da yawa sun san ta, idan aka ji za a ce eh wannan Nura ne ya yi ta?
Waƙa ta bakandamiya ta ita ce Haƙuri. Wata waƙa ce ne a kan haƙuri, irin komai na rayuwa duk abin da za ka yi ya zamto a ce sai ka sa haƙuri za ka ga ribansa.
Mm.
To in aka ce abu babu haƙuri to gaskiya akwai matsala.
Na'am. Mm. To waƙar ta tunanin fara yi ne a nan gaba?
Ana dai tunanin fara yin za a sa ta a album, amma dai irin gidan rediyo dai haka suna sassata.
Ok, to ko za ka ɗan rera mana kaɗan daga cikin waƙoƙin yadda masu kallon mu in suka gani za su san eh su ne suka.
Ok, yanda waƙan take? Komai na duniyar nan ɗan haƙuri da dangana ne. Komai in za ka yi a rayuwa ka ɗau haƙuri, samu da rashi ka yo haƙuri. Ko da a fagen nema ka yo haƙuri. In ba haƙuri za muyi garari.
To Malam Nura, kamar fara shiganka harkar waƙa, akwai ka san kowane abu akwai ƙalubalen shi, to wane irin ƙalubale ka fuskanta kawowa yanzu?
Eh, gaskiya lokacin da na fara yin waƙa, ƙalubale na farko da na fuskanta daga ɓangaren mahaifana ne. Lokacin da na fara yin waƙa sai suka ce mun ba sa son wannan abun.
Mm.
Shine farkon ƙalubalen da na fara fuskanta. Da suka ce mun basa so na fara yi, to sai na ɗan ƙi jin maganarsu.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai na fara yi, sai nake yi a ɓoye ba su sani ba.
Mm.
To kuma da nake yi a ɓoye kuma sai na ga babu ci gaba a abun.
Mm.
Sai in yi wani sa'in ma sai in je in yi waƙa, in je in kai in sha wahala.
Mm.
Ban samu abin da nake so ba. Daga ƙarshe ma dai kai har na haƙura.
Mm. Mm.
Sai na nemi wani abun nake yi, daga baya kuma sai aka ba su shawara sai suka amince min. Ƙalubale na farko. Sai kuma a cikin sana'ar, saboda duk abin da za ka yi dole ne ka fuskanci ƙalubale kala kala.
Mm.
Amma to in dai ka yi haƙurin kuma za ka cimma nasara in sha Allah.
Mm. Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Dandalin Kannywood ne daga nan tashar talabijin na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za mu karɓi wannan saƙon, daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Malam Nura, duk inda aka ce an sami ƙalubale, mun ji irin ƙalubalen da ka fuskanta, to dole akwai nasarori su ma ba za a rasa su ba. To za mu so mu ji wane irin nasarori aka fuskanta a cikin harkar waƙa.
A gaskiya nasarori, Alhamdulillah mun fuskanci nasarori. Tunda yanzu mutanen da nake mu'amala da su da ban kai matsayin da zan yi mu'amala da su ba. Za ka ga na je gurin manyan mutane, sarakai, 'yan majalisa haka da dai sauransu.
Mm. Mm.
Wannan ma yana ɗaya daga cikin nasarorin da na samu.
Na'am. To waye ubangidanka?
Gaskiya eh, ina da ubangida.
Mm.
Shi ne Bello Bokal.
Na'am. To wane irin gudunmawa ya baka har ka ambace shi da suna ya zama ubangidanka?
Gaskiya lokacin da na fara harkar waƙa gurinsa na fara zama a studio.
Mm.
Daga nan kuma bayan na zauna da shi sai na dawo gurin wani abokina wanda a gurinsa ma na koyi aiki. Shi ne wanda ya koya mun aiki har gobe kuma ina alfahari da abin da ya koya mun. Shi ne Shamsu Alale.
Mhm. To meye burinka a nan gaba?
Gaskiya burika na, babban buri na ni dai a waƙa shine in yaɗa harshen Hausa a duk duniya. Duk inda aka je a duniya za a saurari waƙar Hausa kuma za a gane ma'anarta.
Na'am. Na'am. To kasancewarka ka daɗe a cikin Harka ta waƙa, tunda ka kasance kusan shekara 10 kana yi, to wane irin shawara za ka yi ko in ce jan hankali ga ƙananan mawaƙa da suke tasowa a yanzu?
Eh, shawarar da zan bayar ita gaskiya daga ƙananan mawaƙa da dai ma duk irinmu shine duk abin da za ka yi ka sa haƙuri da jajircewa. Sannan kuma duk abin da za ka yi ka kyautata mu'amalarka, ka kyautata wa mahaifanka, ka kyautata mu'amalarka, ka bi Allah da manzansa, duk abin da za ka yi in sha Allahu za ka yi nasara.
To sai tambayar da na manta ban yi maka ita ba a farko, ya kamata a ce ta zo. Malam Nuruddin yana da aure ne?
Ah, wallahi ban da aure, amma dai muna niyya in sha Allah.
To Allah ya kawo mace ta gari.
Amin summa amin.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau wanda muke tattaunawa da Nuruddin Country Mall, ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suke ba da gudunmawa a ɓangaren waƙoƙi na Hausa a harkar shirya fina-finai na Hausa. A daidai wannan lokaci mai baƙonmu zai yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum 'yan uwa, ina kowa fatan alkhairi, ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara mana haƙuri, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya.
Amin ya rabbi. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Dandalin Kannywood ne daga nan tashar kallo na Mujallar Matashiya, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta kamar haka: YouTube Mujallar Matashiya, da Instagram Mujallar Matashiya, da Facebook Mujallar Matashiya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na gabatar, Amina Tar Muhammad Taskuwa, nake cewa mu kasance lafiya.